Gaskiya na fita daga wannan ɓangaren bidiyon in Allah ya so ya yarda. Na fita daga wannan layin, kuma ƴan uwana ma masu hali irin nawa ina mai ba su shawara, don Allah don Annabi su kiyaye. Hukumar tace fina-finai ta Kannywood da aka ce an sallame ni, gaskiya a ranar na ji babu daɗi. Amma na san cewa laifina ne, kuskure ne da na aikata. Amma ina mai ba su haƙuri. Farko dai sunana Shamsiyya, wacce aka fi sani da Sumayya.
To Sumayya, yau me ke tafe da ke?
Na zo ne wurin nan domin in ba da haƙuri akan abin da ya faru.
Na
Na bidiyon da muka yi da ni da Soja Boy. A bisa kuskure muka yi shi, yanzu na gane kuskure ne, na gane laifina. Abin da na aikata ba daidai ba ne ba. Ina ba ma mutane haƙuri da masoyana da abokanaina da abokanan kasuwanci na da duk wanda ya kalla bidiyon nan wanda bai masa daɗi ba, ina ba shi haƙuri. Hukumar tace fina-finai ta Kannywood da aka ce an sallame ni, gaskiya a ranar na ji babu daɗi. Amma na san cewa laifina ne, kuskure ne da na aikata. Amma ina mai ba su haƙuri. Da manya-manyan da suke cikin Kannywood da producers da duk wanda ma yake cikin Kannywood, duk wanda na mai ba daidai ba, don Allah don Annabi a yi haƙuri.
To amma me ya biyo bayan fitar bidiyon naki?
Gaskiya ya jawo cece-kuce da surutu da cin mutunci da tsana da kyara. Na fuskance shi a wannan satin.
Yanzu ke kin fita a harkar bidiyon ne gabaki ɗaya ko waninsa ko makamancinsa, kina tabbatar wa duniya cewa kin fita?
Gaskiya na fita daga wannan ɓangaren bidiyon in Allah ya so ya yarda. Na fita daga wannan layin, kuma ƴan uwana ma masu hali irin nawa ina mai ba su shawara, don Allah don Annabi su kiyaye.
To yanzu shi ya makomar abokin naki?
Shi ban san ya zai kasance ba, tunda dai na ji da farko an yi an yi da shi ya ansa laifinsa, ya ƙi karɓar laifinsa. Kuma abin da ya ƙara jawo cece-kucen, da shi ya fito ya ce a yi haƙuri, abin duk bai kawo haka ba. To sai na ga bai ba da haƙuri ba, idan an tambaye shi yana faɗin wasu maganganu dai ake cewa marasa daɗi. Shi ya ƙara jawo wannan cece-kucen.